Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaran duniya, inda yake zo muku daga channel ɗin wannan channel namu mai albarka na Ansarul Mahdi Channel TV, tare da ni ɗan uwanku kuma abokinku, wato Muhammad Kazaure. Insha Allahu, da farko kafin mu fara shiga cikin labaran gadan-gada, taimakon da za ku mana, dan Allah wanda ba su yi mana subscribe a shafinmu na YouTube ba, wato mai suna Ansarul Mahdi Channel TV, so da su daure su taimaka su je su dangwala mana subscribe domin mu ji daɗin kawo muku wannan labarai masu inganci. Sannan wanda ba su danna mana following a wannan account namu ba na TikTok, a wannan shafin namu na Ansarul Mahdi Channel TV, muna roƙon ku da ku daure ku dangwala mana domin mu ji daɗin ci gaba da kawo muku wannan labarai masu inganci. To a yau za ku ji inda al'ummar mutane, al'ummar Karachi, wato Pakistan, suka fito rally na goyon bayan ƙasar Iran akan yaƙin da ake tsakanin Iran da Isra'ila, wanda ga poster nan wanda sun rubuta "Pakistan stand with Iran", insha Allahu. So labarin mu na gaba shine za mu ji da dumi shi, za mu ji yadda Ayatollah Khamenei, Sayyid Ali Al-Khamenei, ya ce Amurka su shirya wa fuskantar barna mai tsanani da kuma hare-hare mafi muni fiye da duk wanda suka taɓa gani a baya. Jagoran juyin juya hali na Iran, wato Ayatollah, ya yi martani ga Amurka. Sai labarin mu na gaba shine, wato shugaban ƙasar Iran Pezeshkian ya sanar da shugaba Macron na Faransa a ta wayar tarho cewa Amurka dole su fuskanci martani kan harin da suka kai, dole ne a dakatar da irin wannan danniya da rashin adalci. Nan kuma za mu ga hotunan al'ummar ƙasar, al'ummar Iran na garin Isfahan, birnin Isfahan, wanda yana ɗaya daga cikin guraren da a ƙasar Amurka ta kai wa hari a jiya da daddare. Sun fito suna ci gaba da kasuwancin su kamar ba ma abin da ya faru. Sannan za mu ji yanzu yanzu an kama mutum 53 'yan leƙen asirin Isra'ila a kudancin ƙasar Iran. Labarin mu na gaba shine jaridar Channel 7 ta ƙasar Isra'ila ta ruwaito cewa Firaministan Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, ya kai ziyara zuwa ɓangaren katangar Al-Buraq, wadda ake kira da Western Wall, na masallacin Ƙudus da ke birnin Ƙudus, masallacin Al-Aqsa da ke birnin Ƙudus. Netanyahu ya je wajen domin yin addu'ar neman taimakon Allah dangane da rikicin da Isra'ila ke ciki da ƙasar Iran da kuma ƙungiyoyin da ke marawa Iran baya. Wannan ziyara na zuwa ne jim kaɗan bayan harin da Amurka ta kai cikin Iran, wanda gwamnatin Isra'ila ke ganin wani ci gaba ne a ƙoƙarin daƙile barazanar Iran. A cewar Netanyahu, wannan ziyara tana da ma'ana ta musamman wajen nuna godiya da kuma neman kariya daga Allah kan abin da ya kira maƙiyan Isra'ila, wato ƙasar Iran. A nan kuma za mu ji sakataren harkokin wajen Amurka, wato Macron, ya ce abin da zai faru a gaba zai dogara ne da abin da Iran ta zaɓa. Idan suka zaɓi hanyar diflomasiyya, muna shirye-shirye za mu iya cimma wata yarjejeniya, amma idan suka zaɓi wata hanya daban, to za a fuskanci sakamakon hakan, za su fuskanci sakamakon hakan. So muna ƙara sanarwa al'umma wanda suke bibiyar wannan channel TV mai albarka, muna godiya sosai da gudunmuwar da kuke ba mu. A nan ma wata gudunmuwar ce, muna roƙon wanda bai je danna mana subscribe da ya daure ya shiga shafinmu na TikTok na Ansarul Mahdi Channel TV, ya yi searching Ansarul Mahdi Channel TV, ya danna mana following. Sannan Allah ya taimaka ya daure domin mu ji daɗin shirye-shiryen da za mu rinƙa kawo muku, mu ji daɗi domin mu rinƙa kawo musu shirye-shirye wanda za ku ji daɗin su. Ya daure da ya je ya tafi YouTube, yana ta'ammali da manhaja ta YouTube, ya searching Ansarul Mahdi Channel TV, ya dangwala mana subscribe, wanda hakan zai sa mu ji daɗi kuma mu ci gaba da kawo muku labarai kala-kala wanda za ku ji daɗi babu ɓata lokaci. To labarinmu na gaba shine yanzu yanzu ana shirin gudanar da taron gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɓangaren tsaro, wato UNSC, a bisa buƙatar da Iran ta gabatar tare da goyon bayan Pakistan, China da Rasha, wanda za a gudanar da yammacin yau a birnin New York.
Za mu ji Birtaniya ta ƙulla wata yarjejeniya ta soja a asirce a cikin sirri da Isra'ila mai suna Project Hyssop da nufin tinkarar Iran. 'Yan Birtaniya na da 'yancin su san sanin wannan lamari. Za mu ji a nan gurin yanzu yanzu Majalisar Dokoki ta Iran ta amince da rufe mashigin Hormuz a hukumance, wanda hakan zai katse hanyoyin jigilar ɗanyen mai zuwa wasu ƙasashen yamma da dama. Za mu ji wata lukutar nasara da wata babban nasara da Jamhuriyar Musulunci ta samu a har-haren yau da safe, wanda muka kawo muku a cikin wancan labarin namu na yaroka guda 20 da ta harba ɗazu da safe. Iran ta lalata cibiyar ƙera makamai masu guba a Ness Ziona mai tazarar kilomita 20 daga Tel Aviv. Menene a wannan cibiya? Wani yanki ne na soja da ke da hannu wajen yin amfani da ƙera makamai masu guba da kuma binciken abin da ya shafi kayayyakin soja masu hatsari. Cibiyar tana da nasaba da masana'antar samar da kayan halittu na guba da ma yadda ake koyar da sarrafa makirci da ya shafi kisan gilla ta hanyar amfani da abubuwa masu guba, musamman a irin ƙasashe da Isra'ila take adawa da su kamar Iran da sauran wurare. A cewar wasu rahotanni da ba na hukuma ba, a wannan cibiyar akwai ɓoyayyen makaman Isra'ila masu haɗari dangin Arsenal da ba kasafai suke a hannun jami'an tsaro ba. Allah, muna sake godiya da wannan babban nasara da ƙasar musulmai ta samu. Iran ta ce za mu mai da martani da zai dagula muku lissafi. Martanin rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran ga Amurka. Ba wani majiyyanci ko mai rauni da aka kawo mana bayan hare-haren Amurka a cibiyar nukiliyar Iran, cewar ma'aikatar lafiya ta Iran. A ɗin takaitattun labaran namu za su tsaya, ku tara da mu a shirinmu na gaba.